Wannan darasi na farko ya ƙunshi bayanin amfani da kalmar haza wajen nuni zuwa ga wani abu ko wani mutum. Manufa, za a iya amfani da haza wajen nuni zuwa ga wani mutum, za a iya amfani da shi wajen nuni zuwa ga wani abu. Amma gabanin a yi amfani da haza wajen nuni zuwa ga wani mutum ko wani abu, sai an tabbatar da cewa ya cika sharaɗai guda uku. Sharaɗi na farko, abin da za a nunan ya zama guda ɗaya. Sharaɗi na biyu, ya kasance kusa abin yake. Sharaɗi na uku, ya kasance guda namiji ne. To wa'annan su ne sharaɗan da ake amfani da su wajen nuni zuwa ga abin da yake haza. Mun kawo misalai kamar haza baitun, haza masjidun. Haza baitun, wannan gida ne, wannan masallaci ne, wannan ƙofa ce, wannan littafi ne, wannan alƙalami ne, wannan mukulli ne da sauransu. So duk waɗannan abubuwa ɗin za mu kalli cewa sun cika waɗannan sharaɗan guda uku: guda ɗaya ne, kusa suke, sannan kuma maza ne. Amma mu fahimci cewa a harshen Larabci akan samu ɗaiɗaikun kalmomin da a yarenmu na Hausa za su iya zama mace, amma a Larabci su zama namiji, kamar yadda muka ji a misalin bab. Haza babun, wannan ƙofa ce. Idan ka zo fassarawa ba za ka ce wannan ƙofa ne ba, tare da cewa babun mu a Hausa ai mace ce, amma a Larabci namiji ne. Shi sa za a amfani da haza. To bayan mun kalli wannan, za mu ga cewa an kawo misalai a cikin littafin da yawa wajen bayyana irin waɗannan abubuwa ɗin. Haza masjidun, haza kitabun, haza qalamun, haza miftahun, haza maktabun, haza sarirun, haza kursiyun. To sai mu tafi gaba ta gaba. Gaba ta gaba, bayan mun fahimci wannan, idan mutum yana so ya yi tambaya, misali kana so ka yi tambayar menene wannan, za ka ce ma haza, haza qalamun. Menene wannan? Wannan alƙalami ne. Sai mu duba shi, alƙalami ya cika waɗannan sharaɗan guda uku da aka ambace su wanda ake buƙatar su cika shi? E, ya cika, domin kwa ƙalamun guda ɗaya ne, ga shi a hannuna, sannan kuma a kusa yake. Kai ni da nake faɗin cewa ga shi ɗin ma a hannuna yake, ƙarewan ma kusa, sannan ya kasance kuma ƙalamun namiji ne. So kaga kenan idan wani ya zo ya tambaye ni ya ce ma haza, sai in ce haza ƙalamun. To kenan amsar ta zo daidai da gaba. To yanzu abin da za mu fahimta bayan mun fahimci cewa ana iya amfani da haza wajen nuni zuwa ga wani mutum ko kuma wani abu. Yanzu mun buga misali da wasu abubuwa ne, amma kamar mutum za ce haza waladun misali. Waladun kaga ai mutum ne, yaro ko? Haza rajulun, wannan babban mutum ne, da sauransu. Su kaga an yi amfani da haza kamar yadda aka yi amfani da shi wajen nuna abubuwa, an yi amfani da shi at the same time wajen nuna mutum. So saboda haka kenan, kamar yadda bayani ya gabata, haza wani lafazi ne da ake amfani da shi wajen nuni zuwa ga wani abu wanda yake guda ɗaya, namiji, kuma wanda yake a kusa, wanda ya cika wa'annan sharaɗai guda nawa? Guda uku. To kamar yadda muka ce, zaka ce abin da baka sani ba kana so ka yi tambaya akan shi, zaka ce ma haza, menene wannan? Ma haza, menene wannan? Idan wani abu ne, idza kana shay'an taqul ma haza. Amma idan mutum ne sai ka ce man haza. To kenan idan abin da ake so a yi tambaya akan shi ba mutum ba ne, sai a ce mishi ma. Idan kuma mutum ne sai a ce Man hadha, kamar yadda muka ji. Man hadha? Hadha waladun. Ma hadha? Hadha kitabun. Wannan littafi ne. Man hadha? Hadha waladun. Menene wannan? Wannan yaro ne. To mun ga kenan a wannan darasin za mu rabauta da abubuwa kamar haka. Mun rabauta da sanin me ake nufi da haza, da abubuwan da ake la'akari da su da sharaɗai wajen amfani da haza, cewa ya zama guda ɗaya, ya zama kusa, ya zama kuma namiji. Sannan kuma idan muna so mu yi tambaya ga abin da ba mu sani ba, idan ba mutum ba ne za mu ce ma, idan kuma mutum ne za mu ce man. Wannan shine ke bambance abin da yake mutum da abin da ba mutum ba. Bar daɗa maimaitawa da Larabci. في هذا الدرس استفدنا أن لفظ هذا اسم من أسماء الإشارة يستخدم للإشارة إلى شيء أو شخص، ولا بد للمشار إليه سواء كان شخصا أو كان شيئا من توفر شروط ثلاثة، وهي كالآتي: أن يكون مفردا، وأن يكون قريبا، وأن يكون مذكرا. وإذا ما أردنا أن نستفسر عن شيء لا نعلمه أو عن شخص لا نعلمه أو لا نفهمه أو لا ندركه، نستخدم ما لغير العاقل ومن للعاقل. فأقول: ما هذا؟ هذا كتاب. من هذا؟ هذا ولد. هذه الميزة التي تميز بين الإنسان وغير الإنسان. بهذا نكون قد وصلنا إلى الشوط الأخير من الدرس، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
صفير البلبل هيج قلبي الثمل، الماء والزهر مع مزار لحظ المقل. وأنت يا سيد لي وسيدي ومولى لي، فكم فكم تيمني غزيل عقيقلي، قطفته من وجنة من لثم ورد.